Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da yake hira da waɗanda suka ƙware, suka iya fashin baki na al'amuran da ke faruwa walau a gida Najeriya ko ƙasashen waje ko kuma duka biyun. A yau ma kamar kullum muna tare da waɗanda za su tattauna su kuma yi fashin baƙin su biyu. Na farko akwai Sani Ibn Saleh, wanda yake yana ya saba gabatar da gudunmuwarsa a wannan majalisa a koda yaushe. Sai kuma na biyun Aminu Dalhat, wanda shi ma ba a bar shi a baya ba wajen ba da gudunmuwa irin wannan. Amma da farko bari in yi ma Sani Ibn Saleh sallama a daidai wannan lokaci, barka da isowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Malam Aminu, kai ma muna maka barka da zuwa cikin wannan majalisa a daidai wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
To,
Kafin Malam Aminu ya mai da kai ba Kano, kasancewa sunan Aminu Dahiru ne fa.
To, Dahiru, Aminu Dahiru, ba Aminu Dalhat ba. To, na gode da wannan gyara. Kamar yadda muka bayyana, shirin zai ci gaba da gaba, za mu ci gaba da gabatar da shirin a daidai wannan lokaci kamar yadda aka saba. Kuma masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business Television a da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, muna muku marhabin lale da kama wannan tasha. A yau za mu somo ne da wani babban al'amari da wata cibiya mai zaman kanta, ko kuma ce ƙungiya mai zaman kanta, ta gudanar da bincikenta tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyin, suka taru suka yi ma Najeriya kusa kusan nan da inci 9 zan iya cewa, koma ya fi haka a tsawo ko ma bai kai haka ba. Za ku ji su waɗanda za mu tattauna da kansu da su a cikin wannan shiri za su yi bayanin al'amarin, domin sun ce wai Najeriya, wai kadadan ƙarya, wai Najeriya ita ce ƙasa ta biyu a nahiyar Afirka da ta zamanto a kan gaba, a sahun gaba wajen aikata miyagun ayyuka, ayyuka na asha, ayyuka na tur a wannan nahiya tamu. Wannan ba kankanin al'amari ba ne, domin ko ba komai ya kamata a ce a matsayin Najeriya ta uwa ma ba da mama, yadda ta fice wajen sauran al'amura na alhairi, ya kamata ma a ce a kowane ɓangare aka taɓo ta a ga cewa tana kan gaba. Amma kuma gashi kamar yadda waɗannan cibiyoyi suka yi bincike suka ce wai kadadan ƙarya, Najeriya ita ce ƙasa ta biyu wanda suke sahun gaba, suke kan gaba wajen aikata miyagun ayyuka. Ayyukan nan sun hada da ayyuka kala-kala wanda yake su waɗanda za mu tattauna da bakinsu za su yi bayanin a kowane fanni ne, kowane ɓangare ne aka fi ko Najeriya tafi ƙwarewa. Na san dai tuntuni ake cewa da Najeriya da ƙasar Mali su ne a kan gaba wajen garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, wanda yake na ɗaya daga cikin da abin da yake ya dabaibaye ci gaban ƙasar nan da ma nahiyar Afirka da kuma sauran ƙasashen da ake aikata irin waɗannan abubuwan. Babu shakka yana kawo musu cikas wajen ci gabansu, musamman ma ci gaban tattalin arziki da kuma duk wani fanni na ci gaba da kuma na rayuwa, ko kuma ci gaban tattalin arzikin shi kanshi ɗan adam da kuma ƙasa baki ɗaya. Malam Sani Ibn Salik, kana ɗaya daga cikin masu bibiyan al'amura na yau da kullum a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Waɗannan ƙungiyoyi da suka haɗu suka yi ma Najeriya rubdugu, muna ganin cewa ya ka duba al'amarin, ganin cewa kai ɗan Najeriya ne, mu 'yan Najeriya ne, mu nafiyar Afirka ne, ta ya aka yi muka kai wannan matsayi? Ba za mu ce na ci gaba, domin wannan ba ci gaba ne, ci baya ne a ce Najeriya ita ce ƙasa ta biyu a wajen aikata miyagun ayyuka.
Na'am, wato bincike ne ya nuna haka bisa wasu alamu da kimiyya da fasaha ta binciken zamantakewar ɗan adam suka tabbatar da shi. Akwai wata cibiya da ake kiranta Organized Crime in, wato Enhancing Africa's Response to Transnational Organized Crime, wato ƙarfafa a ƙoƙarin ko fuskantar Afirka ga laifuffuka da ake tsakanin ƙasa da ƙasa. A Ƙarƙashin binciken, wanda kundin da ake fitarwa shine a turanci ake kira Organized Crime Index, wato kundin aikata miyagun laifuffuka wanda suke zaunannu.
Wanda za a iya gani kuma a zahiri.
Eh, za a iya gani a zahiri, na wannan shekara ta 2023 mai rufewa. To, bincike ne, don haka binciken nan kuma za a iya tabbatar da shi ta
In aka gudanar da wani binciken.
Akwai wato ƙa'idoji da ake bi na irin wannan bincike na halayyar ɗan adam, wanda masu ilimin social science, wato ilimin nazarin Halayyar ɗan adam, sun san waɗannan ƙa'idoji, kuma ba wai baƙin ƙa'idoji ba ne, zaunannu ne.
halayyar ɗan adam. Kuma ba ƙage ba ne.
Ba ƙage ba ne, eh. A duk kishin ka da Najeriya, dole ne da al'ummar Najeriya da ita gwamnatin Najeriya mu zauna mu saurara, mu ga ta ina ne kuskurenmu ya iya haifar da abin da ya kai Najeriya.
Eh, to amma Malam Sale, kafin nan, yadda ka ɗauko shirin tun da farko ka fara bayanin wannan binciken nasu, mu tsaya akan binciken, daga baya kuma sai mu kawo mu nemo mafita.
To shikenan. To binciken ya duba, a cikin binciken an nuna cewa a menene ake kira jigilar ɗan adam, wato fataucin Mutane shine babba a cikin
fataucin mutane. aikin asha ɗin.
Aikin miyagun laifuffukan. Kuma a wannan ɓangare Najeriya da Mali su ne a gaba. Sannan an duba fataucin miyagun ƙwayoyi kamar su cocaine, heroin da sauransu. To a nan ma Najeriya ba baya ba take.
Ita ma tana kan gaba.
Ita ma wanda ba ma fataucin wanda ake amfani da Najeriya a matsayin Kaman yada zango ba.
wajen yada zango.
A'a, mu kanmu yanzu a Najeriya, ba sashen Najeriya, arewa, kudu da gabas, da ba a kukan cewa da matasa da matanmu su ma sun zama 'yan ƙwaya.
A sha.
Kaga kenan.
Har da mata a ciki?
Har da mata.
Suna da dalilan da yasa suka faɗi haka? Suna da hujja?
A ba wai hujja, shi ne abin da yake faruwa a ƙasa tamu kawai, ba ma wai ƙarya aka yi ba, a'a. Duk wanda ya sani ya san cewa maganar shan ƙwayoyin maye, musamman
tsakanin matasa.
Tsakanin matasa da mata ma musamman, to a arewa sai da ya zo ya zama abu ya kai maganan ana lahaula a kan shi. To bayansa akwai abubuwa na ayyukan asha na waɗanda irin ƙananan laifuffukan nan kamar fashi da makami, kamar sace mutane a yi garkuwa da su Don neman kuɗin fansa da ire-irensu duk, kuma Najeriya tana cikin sahun gaba.
don neman kuɗin fansa.
Ita Najeriya ba mamaki za ta iya zama cikin sahun gaba saboda yawan mutanen Najeriya ya fi yawan mutanen mafi yawan ƙasashen Afirka.
Najeriya.
Za ka ga wata jiha ɗaya ma a Najeriya ta fi wasu ƙasashen Afirka yawan jama'a.
Afirka yawan jama'a. Ga kuma yawan albarkatun ƙasa.
To, wannan shine a taƙaice dai, kafin shi abokin hira na ba zai rasa abin da zai ƙara ba. Sai dai a sani cewa ita ƙasar Congo DR, wato Congo Kinshasa, ita ce ta zo Congo, Ita ce ta zamo ta ɗaya.
Demokradiyyar Congo.
To sannan sauran ƙasashen suka biyo mu, kamar su Afirka ta Kudu, ga su nan dai ƙasashen da yawa da yawa wanda suka biyo baya. Na'am.
Malam Aminu, ka ji irin bayanin da ya yi da shimfiɗin da ya mana na irin hanyoyin da suka bi har suka kai ga cimma tsara cewa Najeriya ita ce ƙasa ta biyu wajen ayyukan asha a duniya, wato miyagun ayyuka. Ka ji bayanin da yi. Akwai wani abu wanda za a ƙara?
To, magana gaskiya, wannan alƙalama kuma ce wannan rahoto bai zo min da mamaki ba, musamman idan ka duba halin da Najeriya take ciki a yanzu. Kusan za mu iya cewa kamar a ce idan ka koma baya Shekaru kusan 12 ko fiye da haka da suka shuɗe, a Najeriya ba mu san abin da ake kira wato ƙunan baƙin wake ba. Ko da a labarai, idan kana sauran labarai da kada an ce ƙunan baƙin wake, to za ka ganin labarai ne a ƙasashe na waje. Ƙasashen ƙetare ne za ka an ce wani ɗan ƙunan baƙin wake, wato Bature ko kuma Balarabe, ya je ya tada bom ya kashe mutane, ko kuma an je makaranta an buɗe harbi, wato an harbe yara a cikin makaranta. Duk irin wannan abubuwan da kama ji a labarai ba za mu taɓa kawo cewa a Najeriya ba ne, saboda ba mu san wannan abubuwan ba. Yawanci za ga irin laifukan da muka sani kusan za mu iya cewa ta wani ɓangaren kamar ƙanana ƙanana ne wanda ba su kai hakan ba. Ya dai kada an ce 'yan fashi sun tara hanya sun ƙwace kuɗaɗe, inda tsautsayi ma kada an ce sun kashe mutum ɗaya ko kuma dai an sami kisa. Duk irin wannan laifukan kusan su ne aka fi sanin su. Za ka yi tafiyan ka ko ina ka je baka fargaba. Da daddare za ka yi tafiya ka shiga kusan ko ina na sassan Najeriya, ba za ka yi tunanin cewa wai za a kama ka, wai a yi garkuwa da kai a karɓi kuɗin fansa ba, ko kuma kawai za a je a buɗe muku ta a je a kashe ku, ko wasu kawai za su dana muku bam, duk babu wannan. Sai kusan shekaru 12 haka da suka shuɗe ne aka fara samun wannan matsaloli suka shafi lokacin da Boko Haram ta shigo. Kamar wasa dai ana ganin abin da sauƙi-sauƙi haka dai abubuwan ya dinga ƙaruwa, aka kasa daƙile wannan abin har ya zo ya zama alaƙaƙai. Abin ma ya zo ya fi ƙarfin maganar Boko Haram. Kuma Boko Haram ɗin ka kula yanayin abin da suke kashe mutane ake kashewa ba adadi. Abin ma ya zo faɗa da aka zo ƙara samun bandit, wato 'yan ta'adda waɗanda su ma suka fito daga dazuzzuka, wanne ke da a matsalar Boko Haram a santa a Arewa maso gabashin Najeriya ne. Sai abin ya zo ya fantsama su kansu 'yan ta'adda, sai abubuwan su ƙara fitowa a yankin arewa maso yamma da kuma ita kanta arewa ma ta tsakiya. Sannan kuma duk da haka, bayan wayannan 'yan bandit ɗin da suke zuwa suke kashe mutane haka kawai, suke kuma yin garkuwa da mutane sun karɓi kuɗin fansa, wani lokacin ma za a ga idan Turawa sun shigo har Allah Allah suke su ga farar fata sun shigo, saboda sun fi samun ma kuɗi wani lokacin irin wannan. Kada an ce sun kama Bature ko kuma sun kama wani Lebanese ko kuma sun kama wani kwara, haka 'yan ta'addan suka dinga yi. To duk irin wannan abubuwan shi dinga faɗaɗa halin da Najeriya take ciki. Wato su wannan ƙungiyoyi da muke da su na ciki da wajen Najeriya duk suna bin wayannan abubuwan da ke faruwa, suna ganin irin ta'addanci da ake da kuma kisa na rashin imani da ake a cikin ƙasar nan. To kaga laifuffuka ne na ta'addanci. Sannan kuma idan muka duba batun abin da ya shafi shaye-shaye a Najeriya, wato Najeriya hatta kai ana ganin cewa ko a Afirka din kusan ita ce akan gaba, wato ƙasar da ake samun yawan shaye-shayen irin abu kayayyakin maye, ƙwayoyi da sauransu. Wanda yake kusan shekaru 4 haka da suka shuɗe, akwai lokacin da 'yan majalisa suka yi wani taro a Katsina, kuma taron nan an yi ne musamman akan wani hanyoyi za a bi domin a ga cewa an yaƙi shan miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Wanda yake a wannan lokacin, a zamanin tsohon sarki ma, sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi, a lokacin yana sarkin Kano, shi kan ya fito ya nuna damuwarsa yanayin yadda ake samun ƙididdiga na yawan ƙwayoyi da kuma yawan kwalaban maye da ake yawan sha, musamman ma tsakanin Kano da Jigawa. Har ake magana kusan duk wata ana shan wato kwalaban ƙwayoyi suka kai sama da miliyan 3 a iya wannan jihohin guda biyu. Kuma mun riga mun san cewa shaye-shaye irin na miyagun ƙwayoyi ɗin nan shine mutane da yawa idan suka irin wannan shayen, kowane irin aikin masha'a za su yi aikatawa, domin abin ya riga kusa da hankalinsu, ko mene za su yi. To wayannan abubuwan sai kasance ya yi wa Najeriya yawa. Wato ba ma shan miyagun ƙwayoyi kawai ake fama da shi ba. Na daidai akwai shaye-shayen, wannan ya sa wato marasa hankali suna karuwa, suna ta'addancin su ta wannan ɓangaren. Sannan kuma 'yan ta'adda ta kowane ɓangare a can kuda a arewacin Najeriya akwai su, sannan kudanci ma 'yan yankin masu fafutuka ganin cewa su ma wato sun samar da yankin na Niger Delta da kuma waɗanda suke ƙoƙarin fasa bututun mai, su ma suka dinga fito, har aka samu wasu ma Avengers wanda suke su ma ba su da imanin suka fito. Wato a su 'yan ta'addan ma a can yankin suka zo, su suna da za ga cewa da manyan makamai su ma suke ta'addancin su. To sai kasance irin wayannan abubuwa kusan ko ina akwai su, hatta ita kanta yankin Yarabawa ma kanta, wanda ke a da za ga can can ne abin da sauƙi. To sai aka fara samun irin wannan laifukan ta'addanci su ma suka dinga shiga. Sannan kuma idan ka dawo yankin kudu maso gabashin Najeriya, sai aka dinga samun su kansu yan mili wannan suka fito masu ƙoƙarin fafutukar wato kasa kafar Biafra, wato Yan IPOB.
IPOB.
Su ma suka fito. Yan IPOB nan su ma suka zo, abin nasu babu sauƙi, ba imani, suna kashe 'yan siyasa, suna kashe ma'aikata, suna kashe 'yan kasuwa, kusan kowa ma kashewa suke yi. To sai kasance kusan Najeriya sai ma aka kai ga lokacin ta ina ne ma mafita, ina ne ma yake da sauƙi. In baka manta ba, hatta ita kanta nan babban birnin tarayya Abuja, ko a yanzu halin da ake ciki, za ga irin ayyukan ma'asha'a da kuma ta'addanci ko ina kullum fama ake da wannan matsaloli. To idan ka duba irin wannan abubuwa da suka riga suka yi yawa a Najeriya, ba za ka taɓa jin irin wannan abubuwa kamar a wata ƙasashe da ke nan a Afirka a ce ya kai Najeriya ba. Duk da cewa kamar yadda Man Sani magana, Najeriya tana da yawan mutane, eh, akwai wannan, mun san da wannan. To amma idan ka ya ɗauki wannan ƙididdiga kai kanka, idan kai wannan nazarin, za ga cewa ba a yi wa Najeriya kasafi ba, kuma ba za a ce wai an cutar da Najeriya a wannan ƙididdiga da aka riga aka fitar ba, sakamakon irin abubuwan da ake ciki da kuma abubuwan da ke faruwa a ƙasa.
To, cikin maganar ka taɓa wani batu na batun sa ɗana bamamai. Ba na jin a wannan shekarar da suka yi wannan binciken sun kawo ɗaya daga cikin irin wani bamamai a wannan shekarar dai, ba wai a Najeriya ba gaba ɗaya a tarihin ayyukan asha ba, tunda muna magana ne akan abin da ya faru shekara ta 2023 shine aka sa Najeriya ɗin a wannan matsayi na biyu.
Ta yi kwarbai kusan irin wannan rahoto da ke gani, idan an ce shekarar 2023, ana fara rahoton ne tun shekaran da ta shuɗe ake fara
Maganar saka ba mamai, in ka lura in ka lura da kai
cikin wannan ko ba da ake magana ko a ɗan kwanakin nan me ya faru a Kaduna, sannan kuma akwai har-hare ma da aka dinga kaiwa na wato na kurakurai ba har ta bayan ma su kansu 'yan ta'addan, su kansu jami'an tsaron ma suna kurakurai, kada an ce an je an kai.
To ai kaga wannan muna in ba a bincike an gano cewa shin wancan shi miyagun aiki ne da sojojin Najeriya suka yi na jefa bom, ba a bincike an tabbatar da haka ba. Ana bincike. In muka yi kar mu ga malam masallaci, tunda an ce za a yi bincike, mu bari muna a yi binciken a tabbatar eh haka din ne, ba kuskuren ba ne, da gangar ne aka yi. Kaga za mu iya sa shi a cikin miyagun ayyuka. Amma yanzu nazarin da aka yi da kuma binciken da aka yi, magana ne ake na abin da ya faru a 2023, shekara ta 2023. Mu tsaya a nan, don muka ce za mu faɗaɗa shirin har mu taɓo abubuwan da suka faru na mugun ayyuka a nan, ina jin sai mu kwana a nan ba mu kammala shirin ba. Amma muka takaita shi muka tunda dai su rahoton su bai su ce a shekarun nan ba, to kar mu faɗaɗa sakamakon binciken nasu ya haɗe duka. Ina ganin zai fi mana, za mu fi fahimtar yadda al'amarin yake, duk da an san cewa ayyukan ashen nan sun faro da daɗewa kamar yadda kai bayani da farko. Amma tunda dai nazarin da ake yi a 2003 ne, to kar mu shiga gonan wasu shekarun kuma kila ba Najeriya ce take gaba a shekarun baya ba misali. To kana ganin menene kake ganin da za a tambaye ka menene dalilin aukuwar waɗannan abubuwa, me dalilan? Malam Sani ya fara baɗa mana cewa akwai yawan jama'a, kila akwai wasu dalilan na daban. Me kake gani? Ko arziki ne mai na yawa ne har mun rasa yadda za mu muke ma kanmu mugunta?
Ba za mu ɗauki wato arziki da Najeriya take da shi a matsayin abin da yake jawo wannan abubuwa ba. Na ɗaya, za mu ɗauke shi a matsayin akwai rashin adalci wani lokaci yakan jawo irin wannan Wato idan ya kasance su kansu mahukunta, wato jami'an tsaro su ma hatta kansu, wato irin matakan da suke ɗauka wajen hukunta waɗanda ake samu da aikata irin wayannan laifin, wato wayannan miyagun laifuffukan, ba a adalci.
na shugabanni.
Ya kasance ko da hukunci za a yi, za a ga akan ware akwai yan mo, akwai yan mowa, akwai yan bora. Misali wasu irin 'ya'yan wasu masu hannu da shuni ne, ko kuma 'ya'yan wasu masu a faɗa a jine. Idan sun aikata irin wannan laifukan sai ga ba abin da za a yi musu. Amma kuma idan wasu suka aikata laifuka waɗanda su ba san kowa ba, ba su da kumbar susa, su ne za a hukunta. To za mu ɗauki rashin adalci ga mahukunta kuma jami'an tsaro da suke hukunta masu aikata laifuffuka, shi kan yana ƙara wato daɗa lalata irin wannan matsaloli. Sannan kuma rashin yin hukunci wato nagari, ko kuma ce irin tsauraran hukunce-hukunce akan waɗanda ma ake samu da aikata irin wannan laifuffuka, yakan sa wasu ya ba su dama wato su aikata irin wannan laifuffuka. Idan ya kasance gwamnati ta zo da tsari, sannan kuma duk waɗanda ake ɗorawa alhakin sa ido da kuma yin hukunci ga waɗanda aka samu irin wannan laifi suna yin hukuncin su ba sani ba sabo, sannan kuma ana yin hukuncin da zai zama darasi ga duk wanda yake sha'awar ma shiga cikin irin wannan laifuffukan, idan ya ga an ce gani da wani ya ishi wani. To idan aka ce ana yin hukunci mai tsauri, za a ga cewa masu ma sha'awar su shiga ba za su shiga ba, sannan waɗanda kuma suke shiga za su yi ƙoƙari su kauce, wato saboda sun ga irin abubuwan da ake ɗauka. To dole ne sai an dinga adalci, kuma sai an dinga hukunci da kuma aiki dokoki, duk wasu dokoki da aka riga aka sa. Najeriya muna da dokoki, za ga duk wasu laifuffuka da aka riga aka aikata akwai dokoki, amma matsalar za ga cewa wannan dokokin ba a bin sau da kafa. To dole ne fa irin wayannan dokoki sai a dinga bin sau da kafa. Waɗanda ya kamata ma a musu garan bawul sakamakon irin canji na zamani, to ya kamata a musu garan bawul din, a ƙara musu wato ƙarfi domin a samu mafita ga irin wayannan aikata laifuffuka marasa kyau.
To kafin mu kai ga mafita, a Sani ya yi bayanin cewa rashin hukunci mai tsanani, rashin hukunta waɗanda suke laifi, yana ganin cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ke kawo Ya sa Najeriya a sahun gaba. Kai kana ganin akwai wasu ƙarin dalilan da suka haddasa hakan?
Eh, akwai ƙarin dalilai. Wato akwai makirci na maƙiya Najeriya waɗanda in ana so a rusa ƙasa, na farko akan ƙulla makirce-makirce yadda su 'yan ƙasa za su ƙi amincewa da jami'an tsaronsu. Da zarar 'yan ƙasa sun zama ba sa yarda da jami'an tsaro, to sai ka ga jami'an tsaron aikinsu ba zai tafi yadda ya kamata ba. To daga haka ne idan an raba talakawa da jami'an tsaro, kaga an tsinke asalin amincin da zai tabbatar da tsaron ƙasa. To irin haka aka yi aka rusa ƙasar Libya. Shi ne ake so a wa Najeriya. Don haka za ka ga akwai ƙulle-ƙulle kaman wanda aka yi na SARS ɗin nan, aka so a yamutsa ƙasar gaba ɗaya. Da kuma yadda ana samun katutu da rashawa da cin hanci ya yi a fannin shari'a, yadda mai laifi zai iya sayan shari'a a sake shi, ko kuma a ta ɓata lokaci da shari'ar, a ta janta, a ta janta har A manta.
shari'a a manta.
To bayan wannan kuma akwai wani ɓangare na zamantakewar al'umma wanda yanzu mu a zamanin ni da kai muna ƙananan yara, ɗa na kowa ne.
Ƙwarai.
Za ka ga dattijan anguwa ya isa ya hukunci a kanka. Amma yanzu abu ya zama ƙaunar da iyaye suke wa 'ya'yansu
Tsakanin wa da ƙani ma.
ya zama idan ɗansu ya yi laifi, to sai su je su kashe duk arzikin da suke da shi don a ƙwato shi daga hannun hukuma. Duk abin da za su yi na rashawa da cin hanci za su yi sai an ƙwato shi. To in ya dawo sai ka ga gobe zai je in ya gamu da jami'in tsaro a titi ma sai yana masa gwalo. Kai ba ka kama ni ba yanzu me kai?
Gashi.
Kamawanka me ya kai ni?
Shi ma haka an dakushe mishi.
Eh, kaga shi kanshi jami'in tsaron an sanyaya masa gwiwa kenan.
Haka.
To abu fa ya lallace a Najeriya ta ɓangaren ɗa'a, yadda a zamanin mu muna makaranta abun kunya ne a ce an samu mutum da ana aji ana jarrabawa a ce ka kalli takardar wani ma ka saci amsa. Wani babban abun kunya ne. Ballantana yanzu ya kai wai iyaye su suke zuwa su biya kuɗi amma 'ya'yansu jarrabawa.
Eh, ko a kai su Miracle Center.
Ko a kai su wani wuri inda za su ci. To kaga irin waɗannan abubuwan, yaushe mutumin da sata jarrabawa aka yi ya samu takardar shaidarsa, kuma in ya je ya shiga ofis me kake so ya yi a wurin?
Zai ci gaba da inda ya tsaya ne.
To ka gani, abun baƙin ciki ne, amma wato shine halin da ƙasarmu ta shiga ciki. Don haka ba abun mamaki ba ne. Kaga shi wannan rahoto ana fitar da shi ne bayan kowace shekara 2. An yi a shekara ta 2019. A wannan lokacin a cikin 10 Najeriya ta ci 7 da 'yan ɗigo kaɗan.
Ta zo ta nawa kenan?
A lokacin na manta da ta nawa ta zo, amma makin da ta ci a cikin 10 a matsayin aikata miyagun laifuffuka 7 ne da ɗan ɗigo. To amma yanzu ya kai 7 da kusan ɗigo 7, kaga an kusan kaiwa 8 kenan a cikin 10. Kaga kenan abin daɗa taɓarɓarewa yake yi. Kuma abin ba a Najeriya kaɗai ba ne, kusan a duk ƙasashen Afirka shi wannan abin yake faruwa. To.
To kuma masu nazarin halayyar ɗan adam sun tabbatar cewa ɗaya daga cikin irin ƙalubalen rayuwa da ake samu wanda ya sa muke rabuwa da al'adunmu da zamantakewa, kasan a Afirka muna zama ne na taimakon dangi da 'yan uwantaka.
Cuɗannin cuɗe ka.
Cuɗenin cuɗe ka. To amma a mafi yawan ƙasashen Afirka yanzu muna zama Turawa. Zaman kowa zaman Tashi ta fishe shi.
tashi da fice shi. Zaman 'yan marana kenan.
To wannan shi ya taimaka wajen tunda ainihin sarƙa ta iyali wacce take Cuɗe ka haɗa mutane, wanda yake cikin wahala a fitar da shi.
haɗa mutane. Ƙarfafa zumunci.
An zo yanzu an watsar da ita, ana zaman kowa tashi ta fishe shi. To kaga an koma zaman Turawa, zaman daji.
Turawa. Zaman ƙarya.
Sai mai ƙarfi shine ike cin nasara.
Haka ne.
To wannan ya ba ƙaramin taimakawa ya ba wajen lalata ɗabi'u da sa waɗanda suka kasa su zama aikata miyagun laifuffuka shine hanyar da za su dinga samun kuma
hanyoyin da aikata
hanyoyin da za su samu rayuwa. To bayansa haddasawan yaƙoƙi na cikin gida da rashin zaman lafiya. Kamar ai in ka ga ita Congo DR, Congo Kinshasa da ta yi ta ɗaya, da Najeriya da ta yi ta biyu, da Mali da aka taɓo ta akan maganan Garkuwa da mutane.
garkuwa da mutane.
Ai kaga akwai abin da ya haɗe su ƙasashen dukansu, akwai ta'addanci, akwai 'yan aware, akwai masu to dama duk inda ƙasar da ake so a rusa sai an haddasa mata irin wannan fitintunun da mutanen ƙasar za a dinga sabauta su, a samu a ƙasa ana samun 'yan gudun hijira na cikin gida da wanda za su bar matsugunansu su koma mafaka a wani wuri. Shi ma kansa wannan a cikin irin sansanoni na 'yan gudun hijiran ma za ka ji ana aikata miyagun laifuffuka.
Haka.
To don haka dalilan suna nan da yawa, kuma abu ne dai wanda sai an yi nazari sosai na neman ya za a yi a magance wannan abubuwa.
To an zo wurin.
Na'am.
Dama yanzu Malam Aminu, a cikin bayanin da ka yi ɗazu ka fara taɓo mafita, inda ka ce kana ganin cewa idan aka kafa, aka ɗauki matakai na hukunta masu aikata laifi, ba a bar mutane kara zube ba, wato ka yi komai ba a komai, ya zamanto an tabbatar da hukunta waɗanda suke aikata laifi, ɗaya ne daga cikin dalilan da ka fara kawowa. Akwai wani ƙarin hanyoyin da za a bi domin mafita da za a warware ta yadda in Allah ya kai mu shekara 2 masu zuwa nan gaba, kila Najeriya za ta dawo, za ta yi baya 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 ba a kan sahun gaba ba?
To ina ganin dole ne sai ya kasance 'yan Najeriya sun kasance masu kishin ƙasa, kuma wanda yake kada komai a rinka cewa an baiwa gwamnati. Gwamnati kaɗai ita ce za ta samar da tarbiyya, gwamnati kaɗai ita ce za ta samar da doka a ƙasa, gwamnati kaɗai za ta samar da tsaro a ƙasa, gwamnati kaɗai za ta samar da aikin yi a ƙasa, gwamnati kaɗai ita za ta iya taimakon al'ummar ƙasa, ita gwamnati kaɗai ita za ta iya komai. To akwai gudunmawar da ya kamata a ce su kansu al'ummar ƙasa su ma sun rinka bayarwa. Na ɗaya dai akwai malaman addinai da muke da su duka, wato na musulunci da kuma na kiristoci. Sannan kuma akwai shugabannin al'umma, sarakuna da muke da su wanda ke dukkan wannan ɓangarori. Sannan kuma akwai su kansu al'ummar ƙasa gaba ɗaya. To sai kowa ya ba tashi gudunmawar ta hanyar nuna ƙyama ga irin waɗannan masu aikata irin wannan laifuffukan da kuma jawo hankali, wato wajen ilimantarwa da kuma faɗakar da irin al'umma akan illolin da ke tattare da irin wayannan laifuffuka da ake aikatawa, da kuma tallafawa su kansu hukumomi akan ba su bayanai ga guraren da aka cewa Bayanai na sirri a guraren da aka san cewa akwai irin wayannan matsalolin suna faruwa, ko kuma wasu gurare da ake tunanin muddin ba a ɗauki wasu matakai ba to wata matsala za ta iya faruwa.
bayanan sirri kenan.
Sannan kuma kaga rashin aikin yi ɗin nan babbar matsala ce wanda yake dole ne sai an yi ƙoƙari ita kanta gwamnati ta shigo, al'umma ma sun shiga, ta yadda za a dinga yaƙar talauci da kuma rashin aikin yi a cikin al'umma. Da kuma wani babban abu, kaga wato rashin ba yara ilimi, ko kuma in ce rashin mai da hankali ga ɓangaren ilimi. Kaga a yanzu muna cikin wani yanayi na damuwa wanda yake za a ga yara da ba sa zuwa makaranta, to wani ɓangaren za ka kusan kamar ma ƙaruwa suke. Lokacin na ga ƙididdiga da yawan ta nuna cewa yaran da ba sa zuwa makaranta, musamman ma a jihohin arewa kamar irin jihar Bauchi haka, Irin zuwa jihar Yobe, zuwa irin Kebbi ɗin nan, har ma da irin su Maiduguri, musamman ma irin yankunan da suke fama da wannan kalubalen tsaro. To muddin aka ce maka al'umma ta gaza wajen samun ilimi, to duk wasu laifuka na ta'addanci na iya faruwa. Duk mutumin da bai da ilimi zai iya aikata laifi wanda ke shi bai ɗauke a matsayin wato laifi ba ne ba.
Laifi ba.
To kaga irin wannan dole ne sai an miƙe ta nan ɓangaren. Su kansu al'umma a nasu ɓangaren sun yi ƙoƙari sun sa ido akan kula da tarbiyyar 'ya'yansu, kada su dinga barin yara wato barkatai suna tafiya kara zube ɗin nan, suna zuwa suna tafiya suna yin abin da suka ga dama.
Kara zube.
To dole sai an sa ido. Sannan kuma ita kanta gwamnati ta ƙara miƙewa wajen ganin cewa wani hanyoyi za ta bi domin a ga cewa an ci gaba da wayar da kan al'umma, an ci gaba kuma da tallafawa mutane wurin daɗa inganta tsarin ilimi kansa da kuma samar da ayyukan yi ga al'ummar ƙasa.
Haka. Malam Sani, ka dai ji bayanin da muka shigo ciki, dama ka ɗan fara taɓo wasu daga cikin waɗannan hanyoyin mafita ɗin, inda ke ganin cewa inda jama'a za su kasance masu ɗa'a, kila da wasu abubuwan an samu ragonsu.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa.
To akwai wani ƙarin bayani za ka yi dangane mafita muke nema yanzu?
Eh, akwai mafitar halal haƙiƙa dole ne sai an sami dawo da zumunci da tausayawa marasa ƙarfi. Idan an zo ana tunanin cewa kowa sai dai ubansa kaɗai ne zai iya saman masa ilimi ko wani kulawa da lafiya da sauransu, in uban ba shi da hali ya za a yi? Saboda haka akwai wani ɓangare na da yake bani takaici a Najeriya. Kamfanoni manya-manya kamar multinationals, akwai abin da a ƙasashen duniya ake cewa corporate social responsibility, wato tallafi na taimakawa al'umma. Mu a Najeriya manya-manyan kamfanoni ba sa taimakawa a inda zai tallafi rayuwar al'umma. Sai ka ga sun ƙirƙiro gasar rawa ko gasar wasanni ko wani abu dai na shirme.
Rehu ko caca. Ko caca.
Maimakon a ce kamfani mai cin riba a ƙasa ya keɓe wani ɓangare na ribarsa wanda zai saka misali a ilimin firamare ko a kula da asibiti ko kula da wani sashe na marasa lafiya, kamar akwai ciwuwuka da suke zama gagara badau, kamar ciwon hanta, ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon ido da sauransu, wanda a ɗaukan nauyinsu ga ɗaiɗaikun mutane yana da wuya.
Yana wahala.
Maimakon su yi haka sai kaga wai sun saka kofi na wasan ƙwallo, kowa ya je ya zama ɗan rawa, kowa ya je ya zama ɗan wasa. Ya kamata a yi sauyi a irin wannan tafiyar da shi wannan tallafi na corporate social responsibility.
Wannan kaga Wannan kaga 'yan majalisa sai su shigo saboda su tsara doka.
Su tsara doka.
Kuma su menene masu madafin iko, gwamnati kenan, su ma su ɗauki matakan da suka dace domin su in suka sa gwamnati, in suka sa, domin su yawancin multinational ɗin da kake cewa manyan kamfanoni, za ga cewa any government in power suna tare da ita.
Suna tare da ita. To kaga kuma amma a wajen wannan ɓangaren corporate social responsibility sai dai su zo su yi ta maganan wasanni, maganan rawa, a
Ko kuma a buɗe caca a ce a ce gashi za a buɗe draw ga za da
wanda daga nan kuma ake ƙara domin idan suka ce za su ba wa naira miliyan 10 ma mutum ɗaya, to kuma ai sai ka saya wani abun su sai wajen mutum miliyan 20 sun saya.
Eh, ai abin da riba ne, jari hujja kenan.
Ka gani, wannan baya taimakon kowa, kansu suke ƙara taimakawa.
Haka.
Saboda haka in za a yi wannan corporate social responsibility, ya kamata a nan a kira 'yan majalisa su zauna su duba abin, A gabatar da wata doka ga yadda ya kamata a gudanar da irin wannan corporate social responsibility din ta inda zai shafi rayuwar al'umma da gasken gaske.
gabatar da wata doka. Haka ne.
To in an yi haka za a rage aukuwar miyagun laifuffuka, domin waɗansu abubuwan gaskiya rashi, fatara da talauci su suke jawowa.
Haka ne.
In kuma za a yi fito da shirye-shirye wanda za su rage zafin talauci a cikin al'umma, to zai rage zafin irin ko dalilan da mutane za su iya tsunduma a cikin wannan fanni.
Shi ma zai taimaka. Haka ne. Haka. To bari mu baka minti ɗaya, Malam Aminu, ka kankare me zaka ce, don na ga lokacin da za mu ya kamata mu je mu dan shakata kafin mu dawo ya kusa da su. Akwai wani abu da za ka kara cikin minti ɗaya?
To kusan kamar dai a magana da muke kai ne, Shi wato rashin aikin yi abu ne da ke da matuƙar ciwo, kuma abu ne wanda ke da matuƙar matsala. Kuma yanzu lokaci da ya kamata a ce al'umma su gane gwamnati kaɗai ba za ta iya ba. Batun samar da aiki, ka ce gwamnati ma kana tunanin ko da karatu ne za ka yi ka gama ka je ka yi aiki, an wuce wannan lokaci. Mutanen da suke gama karatun sun yawa, masu aikin samun aikin 'yan kaɗan ne. To ya kamata a ce a tsare-tsaren za a rinka bullo da tun a makarantu, tun daga ma firamare, wato a fito da wasu tsari sai da za a dinga koyawa ɗalibai hanyoyin sana'o'i na dogaro da kai.
Da kuma uwa uba kishi kamar da ka bayyana.
Yawa, da kishin ƙasa kansa. Wanda ke koda idan mutum yana karatu, a ce kana da kishin ƙasar da yake dan kada ka gama karatun nan ba za ka taɓa yadda ka shiga cikin wani ayyuka na rashin tarbiyya ba ko kuma ayyuka mana masha'a ba. Sannan kuma idan mutum ko da ya gama karatu ne tun daga firamare ko kuma ya zo ya gama sakandare misali, ya gama bai da sha'awan ci gaba da karatu ko kuma bai da ƙarfin da zai ci gaba da karatu, to dai ya fito da sana'ar da zai je zai dogara da kansa.
Haka.
Kuma ma ka samu dama ka je kai manyan makarantu din na gaba da sakandare, ko jami'a ce ko sauran makarantoci na gaba da sakandare din, idan ka fito din ba za ka jira wai sai aiki ya zo ba, a'a, ka fito da aikinka, za ka fara lokacin da ka samu wani wanda ke gani ya fi wannan, to kana iya canzawa. To da irin wannan tsare-tsare ne wanda yake ya kamata ce kuma ita gwamnati ta dinga karfafawa su irin ƙananan masana'antu da suke wato dan rinka sana'o'insu, don a ga cewa an tallafa musu ta yadda za su yi ƙarfi su ma kuma su taimaka wajen wato ɗaukan mutane wajen samar da ayyukan yi a ƙasa.
Haka ne. To Malam Ansani, ko min cikin daƙiƙa 20 za ka iya ɗan tofa wani abu?
Na'am. Eh, dole ne dai maganar kishin ƙasa ɗin nan da kuma su bayan su kamfanoni masu zaman kansu, su kuma attajirai, su ma su tashi tsakani da Allah, su yi yadda za su yi su rage wa al'umma zafin talauci ɗin musamman a cikin al'ummar musulmi wanda aka sa zakka.
da ake fama da shi,
Inda za a fitar da zakka yadda zakkan take, za a rage yawan matalauta a cikin al'umma.
Haka ne, dama manufar zakkan kenan.
Eh.
To jama'a masu kallon mu a wannan gida, a wannan tasha na talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, mun kawo gaba na ɗan shaƙatawa. Saboda haka kuma an ce a ɗan riƙa yi ana hutawa, an ciza sai a ɗan hura don a samu sauƙi. Don haka bari mu je hutun rabin lokaci.
A wannan topic
Da gangan na yi. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Business and Politics ko kuma Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wato PNB, muna muku marhabin lale da dawowa bayan an sha ruwa, yanzu za a koma aiki. Don haka kamar yadda muka bayyana muku, muna da abubuwa guda biyu da za mu tattauna a kai a gurguje. Akwai wani abu da ya dami al'ummar ƙasar nan, matsaloli hagu da dama, sama da ƙasa, ba ga gwamnati ba, gwamnati ma ba na tarayya ba, ba na jihohi ba, na ƙananan hukumomi ba, su kansu al'umma suna fuskantar matsaloli da dama, musamman ma dai na tattalin arziki da siyasa da zamantakewa da dai sauran wasu matsalolin da ke addaban ƙasar nan. Sai wasu al'ummar ƙasar nan suke cewa babu umin ubaisin wannan fitina da take kunno kai a cikin ƙasa irin Najeriya mai arzikin da yawa, da arzikin ƙarƙashin ƙasa da na saman ƙasa da kuma na al'umma, da ya sa baya ga shi wancan kundin tsarin mulki da ake amfani da shi, wato wanda aka ƙirƙiro mana shi ko aka bullo da shi a shekara ta 1999. Wasu kuma suna ganin cewa al'umma su ne matsalar ƙasan, ba wai kundin tsarin mulkin ba, don shi kundin tsarin mulki kamar haske ne, kamar hanya ce wanda ya kamata a bi domin a kai ga nasara na cin waccan nan albarkatun da Allah ya ba wa ƙasarmu Najeriya. To amma kuma aka san haka mu a Najeriya sai zamanto har ila yau da wasu suna ganin cewa a tsarin mulkin ne da ya misali, bari mu ɗauki abu ɗaya a cikin tsarin mulkin, an baiwa baka da dama ka kai karan gwamna ke a jiha a lokacin da yake kan karar mulki, saboda yana da wani abu na kariya Shari'a da ta yi mishi kariya na immunity musamman. Kuma irin waɗannan matsalolin, saboda haka gwamna yana iya wawura dukkan kuɗin dukiyar jiha ya sa aljihun shi, ko kuma idayen da gwamnatin tarayya ta ce ga kuɗi na palliative a taimaka ma talakawa, sai ya karkatar kila ya wani abin daban. Ko kuma aka keɓe wasu kuɗi kamar lokacin da gwamnatin da ta gabata ta bar wasu gwamnoni da ake kira bail out. Daga baya sai aka gano gwamnonin ma maimakon su bail out wajen biyan albashi, domin a wancan lokaci akwai wasu jihohin sun yi wata 10, wata 12 babu albashi. An bayar don a taimaka, amma kuma sai suka ƙara karkatar. Har gwamnatin ta sauka, waɗannan jihohin suna nan ba su iya zama to 100% wajen tabbatar da biyan albashin ma'aikata ba. Wannan ɗaya ne daga cikin matsalolin. Shin yaya ne ma za a danganta rashin ci gaba da kundin tsarin mulki? Malam Sani Ibn Sale, shin suna ma dangantaka kundin tsarin mulki da kuma ci gaban ƙasa? An samu cikas kuma a ce a wancan kundin tsarin mulkin ne, wato maimakon a bugi jaki sai ana maimakon dukan jaki sai a bugi taiki, ko kuma maimakon dukan taiki ne ake bugun jaki?
To, ba shakka a tsari da ake tafiya da shi a wannan zamani ana nasabta ci gaba na ƙasa da irin tsarin mulkin da ake bi.
take bi.
To, amma kuma duk da haka ita wannan magana ta fito ne daga bakin Chief Robert Clark, wani babban lauyan Najeriya, Senior Advocate of Nigeria, wanda ya ce tsarin mulki ne ummul haba'isin rigingimun da ake samu. Yana martani ne akan sulhun da shugaba Tinubu ya yi akan rikicin jihar Rivers.
Musamman a jam'iyyar PDP.
Eh, ba wai maganar jam'iyyar, ai ya haɗa jam'iyyu, ba jam'iyya ɗaya ba ce a jihar Rivers suke cikin rikicin. To sulhun da aka yi ɗin nan shi shine Chief Robert Clark ice ai tsarin mulki ne umul haba'isi, saboda tsarin mulkin
ya ba shugaban ƙasa iko.
Ba wai ya ba shugaban ƙasa, wai shi a ganinsa tsarin mulkin ya kafa suwaye za su tsaya zaɓe da suwaye ba za su tsaya zaɓe ba. To in ka dubi duk da shi babban lauya ne kuma gashi dattijon ƙasa, dan mutum ne wanda yanzu ya kai kusan shekara 80 a rayuwa, da haka in irinsa suka yi magana dole ne a saurara. Gashi lauya, ba ƙaramin lauya ba, senior advocate, wato babban lauya na ƙasa. To amma duk da haka a matsayinmu na masu nazarin al'amura za mu iya cewa akwai dukkan tsarin mulki, duk yadda tsarinsa yake, tunda dai ba dokar Allah ba ce wacce tsara, dole ne za a sami Kurakurai a ciki, dole ne za a samu gazawa.
kurakurai.
Don haka a kowane tsarin mulki da mutane suke yi akan ba da lokaci a yi ƙoƙari a yi gyara. Kuma in baka manta ba, tun 1999 da aka fara aiki da wannan tsarin mulkin ake cakarsa ana cewa akwai buƙatar wasu gyararraki. Kuma duk majalisun dokoki da aka yi tun daga ta farko har zuwa ta 10 da ake da ita yanzu, ko ta 9 ce wacce take kai yanzu,
Ta 10.
Ya 10.
Ana ƙoƙari sai an zuba kuɗi mai ɗimbin yawa akan za a yi ma wannan tsarin mulki gyara, sai a zo abin
Ya kamar malam ya shiru.
A shiru kake ji malam ya ci shirwa. Ba duka duka ƙudurorin da ake so a yi gara gara ma a majalisa ta 9 waɗansu daga cikin ƙudurorin an iya zartar da su har an sa hannu a kansu. To duk yadda tsarin mulki yake wanda mutane za su yi, to su masu aiki da shi tsarin mulkin, wato 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnatin da su suke aiki da shi da ma'aikatan shari'a da sauransu, su ne waɗanda suke ai Allah ba zai turo mala'iku su zo su tafiyar mana da tsarin mulki ba. Mu ɗin ne, mu ne za mu yi aiki da tsarin mulki mu da muka tsara. Ba laifi ba ne a ƙasa a zo a zauna a yi yarjejeniya a ce to ga irin tsarin mulki, ga yadda muke so mu tafiyar da ƙasanmu. Ana yi, kuma abu ne da duniya ta yarda da shi. To amma mutanen da suke yin aiki da shi su in ba su yarda ba cewa za su bi ka'idar da suka shimfiɗa wa kansu, to waɗansu ma suna ƙalubalen cewa wanda kuma ba a Kan gaskiya ba ne. Sai su ce wai ai soja ne suka shirya wannan tsarin mulki. Wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Domin an kafa Constituent Assembly, an kafa majalisa.
Akwai 'yan siyasan, akwai kowane
Akwai majalisa da aka kafa wacce ita ce ta fitar da wannan tsarin mulki, sai da aka zauna aka rattaba. Amma dama yadda aka saba, tun da ba na Allah ba ne, dole ne a sami cin gyara a ciki.
Kurakurai. Amma yayin da ake ci gaba ana gyara
Yayin da ake ci gaba ana gyarawa, ne mu zo mu ga abin da bai yi daidai ba, mu gyara, mu ɗora a kai.
za a sami sauƙi. To, Malam Aminu, ka ji abin da Ibn Sale ya yi bayani ko wajen shimfiɗansa ya yi bayani ta yadda za a ɗauki wasu matakan da suka kamata domin warware wannan matsala.
Na'am.
Kuma a ganinka, ya kake ganin kai ya kamata a yi domin warware matsalar, ya zamanto dai ana samun maslaha wajen tafiyar da shi wannan kundin tsarin mulki, ta yadda kowa daga ƙarshe zai ce gwanda da aka yi?
To, magana gaskiya, kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar yadda kuka faɗa, duk wata doka da take ba wai ta Allah ba. To dole ne ba ta rasa kurakurai. Sai dai a ce wani lokacin wata dokokin za ga cewa kurakuran wasu ya fi na wasu. Sannan kuma shi kan kundin tsarin mulkin, abin ma da ya sa ake ba da dama a ce za a je a yi wasu za a yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima kenan. Kuma kwaskwarima na ba ta rasa nasaba da a je a ɗan gyaggyara wasu, wato wasu sashe haka, ko kuma a ɗan shigar da wasu dokoki, ko kuma a canza wasu dokoki, ko a yi wasu kwaskwarima wanda za su daidai da zamani. Tunda zamani yakan zo yakan canza, abubuwa sukan canza a kowane irin lokaci. Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ana wannan, to amma wani abin damuwa, ko kuma in ce wani babbar matsalar shine, duk shekarar da aka ce za a yi review na kundin tsarin mulki, sai ka da an fitar da zunzurutun kuɗi masu yawa. Sannan kuma sai a yi a ce an yi gyaran, amma kuma sai ka kasa gane wani irin gyare-gyare ma aka yi wanda yake kuma za su amfani ƙasa ɗin. 'Yan Najeriya ma da yawa ma daga sun ce za a yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima, ba sa ɗauka abin da muhimmanci, don su tunaninsu ganin ce kamar wata hanya ce da ake bullowa domin dai a ci kuɗin Najeriya, a ci kuɗin ƙasa. To akwai buƙata idan aka ce za a yi gyara a kundin tsarin mulki, to a rinka ƙoƙari da cewa akan bullo da wannan tsari na cewa za a je a ji ra'ayoyin al'umma, wanda ke kuma akan ba su 'yan majalisa da duk kwamitocin da aka riga aka ɗora wannan alhaki su rinka zuwa jihohi daban-daban, shiyoyi daban-daban, ana zuwa ana jin ra'ayoyin al'umma, a ji nasu gudunmawa, sannan a ji nasu abin da za su iya bayarwa, sannan a ƙarshe sai a zo a cimma wato manufa a game da gyare-gyaren da za a yi. To ya kamata duk sanda za a yi gyare-gyaren, wato 'yan Najeriya su fahimci dalilin ma da zai sa a yi wannan gyare-gyaren. Sannan kuma idan za a yi gyaran, ba wai a ce an je an jo ra'ayoyinsu ba kawai shikenan, kila a je a ɗan zaɓi wasu mutane 'yan tsiraru. A'a, to duk wasu mutane da ganin cewa akwai ta gudunmawa za su iya bayarwa, walau dai lauyoyi ne, walau malaman addini ne, ko ma dai wa kai, ko manomi ne kai, ko ma wani dai kana da wata gudunmawa da za ka iya bayarwa, to a baka dama. Sannan kuma a tsaya a tantance a yi abin da ya dace. Idan kuma an zo an yi gyaran nan, to ya kasance 'yan Najeriya za su gamsu da wannan gyaran da aka yi. Sannan kuma gyaran ya kasance yana da matuƙar amfani ga ƙasa, ba wai zai wato amfani wasu tsirarin mutane ba ne. A'a, ya kasance duk wannan gyare-gyaren da za a yi shi ne domin ci gaban ƙasa, don ci gaban al'umma, kuma al'umma su gani a ƙasa. To wannan ne idan ana yi din, to al'umma ba za su san cewa eh lalle ana yin abin da ya dace, kuma sannan ana yin abubuwa wanda za su kawo ci gaba a ƙasa.
Malam Sani, ko akwai wani ƙari da za ka yi domin ka taɓa abubuwa da dama? Ka san kwanakin baya dattijo tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya fito ya faɗa ma ƙasar nan cewa shi yana ganin cewa wannan tsari da muke bi shi na demokradiyya bai dace ma da nahiyar Afirka ba. Ya ka dubi wannan al'amari idan ka kwatanta da wannan ƙoƙari da ake cewa duhu na dukan duhu tsakanin kundin tsarin mulkin ko kuma a tsakanin talakawa wanda suke tunanin cewa ga abin da suke so a yi musu gyaran a kai ba shi ake musu ba?
Wato babbar maganar, kamar in mun yi nazari akan abin da shi Chief Clark ya faɗa, kaga shi ya yi nuni ne da maganar dokokin zaɓe. To maganar dokokin zaɓe kuwa ba a cikin tsarin mulki suke ba. Shi akwai tsarin mulki.
To amma kuma ya yi maganar 1999
Eh, ina kai ka. Shi tsarin mulki dama ya bayar ga zaɓuɓɓukan da za a yi, ga inda za a yi zaɓe. Amma sai ya bar wa majalisar dattijai da majalisar wakilai ta tarayya daman tsara abin da ake kira Electoral Act.
su tsara Eh, na gane.
Wato dokokin zaɓen.
Eh, na gane.
To a cikin dokokin zaɓen ne in ita majalisar dattijai da wakilai sun tsara, to sai su danƙa wa ita hukumar zaɓe wanda su za ta yi aiki da su.
Haka.
To A nan ne ake da matsala, domin a wancan lokacin akwai wasu gyare-gyare da 'yan majalisa suka yi ba na Allah annabi ba. Eh, misali a wajen gudanar da zaɓuɓɓuka na fidda gwani, akwai waɗanda waɗansu suka zauna a sanatoci suka nemi su yi mahangurɓa ma waɗanda suke da mukamai na ministoci da wasu abubuwa, suka yi ya za su yi ne wai a cire su daga masu zaɓe in an zo firamare. Sun yi haka ne don son kansu.
don son zuciya.
Sai abin kuma ya zo ya shaƙe musu wuya.
To.
Da yake ba don Allah suka yi shi ba.
Allah aka Eh, haka.
So duk abin da za a yi, in dai za a zo a duba meye amfanin ƙasa, menene shi isa magana da malami ɗazu ya yi ta magana a sa kishin ƙasa ta zama shimfiɗa duk abin da za a yi.
A zuci. Haka.
To in an yi haka sai abin ya yi kyau.
To, masha Allah. Mu ya kamata masu kallon mu kun dai ji abin da aka tattauna a kai, kuma kun ji duk ƙarshen abin in kuka lura shine a sa kishin ƙasa. Domin aka sa kishin ƙasa, duk sauran al'amuran za a iya samun canji, za a iya samun gyara, za a iya samun kwaskwarima ta yadda daga ƙarshe kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. A madadin waɗanda muka tattauna da su, musamman ma Sani Ibn Saleh, muna fata nan gaba za ka ƙara shigowa wannan majalisa ka ƙara ba da gudunmuwarka.
Insha Allah.
Sai kuma Aminu Bakano. Tunda na ji ɗazu da farko.
A to in baka faɗi sunan daidai ba za a mai da kai Kano.
To ma inda na kira shi Aminu Kano din, ai ban ce mishi ko za ka ki Aminu Kano ne, saboda me wannan sunan irin darajar da yake da shi a rayuwa ba hankalin daraja yake da shi ba. A dukansu a madadin waɗanda suka tattauna a cikin wannan majalisa muka kawo ƙarshen wannan shiri a hali yanzu. A madadin hukumar gudanarwa na wannan gidan talabijin na Politics and Business Television da ke nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.